Assalamu alaikum. A yau za mu yi bayani akan yadda aka haifi Bitcoin. A 31 ga watan Oktoban 2008, wani mutum ko ƙungiya wanda ba a san wane ne shi ba mai suna Satoshi Nakamoto ya fitar da wata white paper mai taken "Bitcoin, a peer-to-peer electronic system". Wannan takarda ce da ta bayyana yadda za a ƙirƙiri kuɗi na intanet ba tare da banki ko gwamnati ba. A 3 ga watan Janairun 2009, Satoshi Nakamoto ya haƙo block na farko a tsarin Bitcoin blockchain, wato Genesis block. A 12 ga watan Janairun 2009, an yi cinikayya tsakanin Satoshi Nakamoto da Hal Finney, masanin kwamfuta. A wannan rana ne Bitcoin ya fara aiki a aikace. A ranar 22 ga watan Mayun 2010, wani mutum mai suna Laszlo Hanyecz ya sayi pizza guda biyu da Bitcoin guda 10,000. Wannan shine cinikayya na farko da aka yi da Bitcoin a zahiri, shi yasa ake kiran wannan rana da ranar Bitcoin ta duniya. Kafa sabbin kuɗi. Bayan Bitcoin ya karɓu, wasu mutane sun yi ƙoƙari domin ƙirƙirar wasu kuɗaɗe na yanar gizo-gizo domin bunƙasa harkar cryptocurrency na yanzu, wanda muke kiransu da altcoins. Misalansu shine muna da Litecoin, muna da Namecoin, muna da XRP. An samar da Litecoin a shekarar 2011 don saurin cinikayya fiye da Bitcoin. Sannan aka samar da Namecoin a shekarar 2011 don rijistan sunayen yanar gizo-gizo. Sannan a shekarar 2012 aka samar da Ripple XRP domin canjin kuɗaɗe tsakanin bankuna.